Ku da zuwa wannan YouTube channel nawa mai suna Mai Data Tech TV, wanda yake kawo muku wasu opportunity na samun alkhairi sosai da kuma irin updates akan wannan, wanda su ne bidiyo na gaban Allah da irin abin da ya shafi yadda za ka sai data mai sauƙi, wani abu dai makamanci da haka. So da Allah, in yau ne farkon zuwan ka, kai mana subscribing, liking, comment, sharing da dai sauransu da kuma notification. Muna muku barka da zuwa a wannan YouTube channel mai suna Mai Data Tech TV. You are all welcome. So game da wani project ne wanda yanzu ake dan yayinsa a duniya, wanda an taɓa yin sa 2019, aka ɗora shi kan network na Ethereum, wanda kuma sai da ke Ethereum yana da ƙarfi sosai. So yanzu sai aka dawo aka sake kawo shi aka, wanda lokacin gaskiya an yi benefiting sosai. So yanzu sai aka kawo shi aka saka shi a network na Polygon. So a cikin Trust Wallet ake yin abun, wanda abin da kake buƙata kawai a level 1, kana buƙatar dala 6 haka da kamar 6.30. So wannan 6.30 ɗin, wanda in kana so ni za ka iya mun magana a wannan bidiyon, zan iya ajiye namba na, sai ka yi mun magana. Bai fi ₦4,300 ba ka samu dalanka. Zan ma komai, sai ka yi mun magana a WhatsApp. Wannan shine dai. So yanzu zan shiga Trust Wallet ku ga yacce ake abun a daki daki. Zan ba abun wanda kawai jiya ina dubawa na ga sun bani ma dollars a ciki, kawai na je na sai da kayana. Kun ga yanzu kuka duba Trust Wallet ɗina, babu wani abu a ciki. So wanda ga Polygon ɗin nan gurin, bari a ɗan muku showing. Wannan shine Polygon. Yawwa, shine Polygon ɗin Matic kenan. Ga kuma wannan shine DAI, POS DAI stablecoin, kun gan shi? So kun ga wannan shine Meta, wannan Meta ɗin Force coin ɗin da ake so su baka, wanda in Allah ya sa ka mallaki wannan coin ɗin guda biyar, shi kaɗai ma zai iya canja ma rayuwa. Dan ana sa ran zai iya fitowa wajen dala 1,000 ko kuma makamanci da haka, ko kuma mutum ya tashi da miliyan 1 ko wajen miliyan 2, wanda nan da kamar wata 2 za su yi launching. Amma kuma bugu da ƙari sun kusa ƙara kuɗin registration, yanzu ana free launch ne. So wannan dama ce da ya kamata a amfani da ita yanzu, wanda so da ka shigo nan gurin, kai da baka da wannan Polygon ɗin, gashi nan, ba kuma ka da wannan DAI ɗin, to sai ka shiga nan gurin. Ga wani guri nan, bari a yi muku arrow. Ga wani guri nan, sai ka danna shi. Kun gani? Kun gani? Ni duk a kunne suke. Ga wani guri nan kuma ma, shi ma gashi nan mai plus ɗin nan, alamun plus, sai ka danna shi. Yawwa, da ka danna shi, a haka ne? A sorry, sorry, ba haka ba ne, ba nan ba ne. A ɗan mana haƙuri, sai ka taho ƙasa kawai, kai scrolling down now. Kai scrolling, ina zuwa. Wancan search token. Ok, abinda nake nema ɗin ban gan shi ba. So ko da ba gan shi a nan ba, bari in sake komawa mu ga. Babu shi. So ko da ace baka gan shi a nan ba, za ka iya, sorry, sorry. Da yawwa, sorry, yawwa, to sorry, ya dawo. Ɗan mana haƙuri. Yawwa, nan gurin in kana cikin nan, ga wani guri da aka ce, ina ga add tokens, gashi nan. Bari mu gani. Yawwa, so hakan ne. Kamar nan gurin kawai searching ɗin sayarwa za ku yi. Sorry, na ma manta. Wannan kun ga search token ya ba ku keyboard, sai ka sa Polygon, Polygon. Kun ga ko poly ka sa, gashi nan, ko kuma ka sa shi gaba ɗaya GON, Polygon. Kun gan su? So wannan shine ainihin Polygon da ake buƙata, Matic. Kun ga nawa a kunne yake? To kai naka zai zama kamar nan gurin, ma'ana dai ba a kunne yake ba. Sai ka kunna shi kamar yacce nawa ya zama on. Ka kunna shi, sai ka dawo, sai ka goge rubutun, sai ka sa, sai ka je sai ka ce bracket POS, close the bracket. Kun ga shi ma ya zo, da ke a kunne yake ya hau sama, amma ba a kunne yake ba za ku ga wasu da yawa. Amma wannan ku tabbatar shine wannan POS, close the bracket, DAI stable coin, dan kuma DAI a can.
Gashi nan nawa a kunne yake, kai in ka zo naka ba a kunne ba, sai ka kunna. Ga wannan gurin Polygon nan, nan gurin kun gan shi, na yi arrow a kan shi, Polygon. To in dai ka ga shi ne, to shi za ka kunna. So ka gama, shi kenan. Za ka ga, subhanallah, an ɗan samu matsala. Yawwa, sorry, an ɗan samu ɗan akasi kaɗan. Yawwa, kusan harka na abu. So kun ga gashi nan. So wannan shine dai first step da za ka yi in ka shigo Trust Wallet ɗinka. Kana da su gaba ɗaya, DAI da kuma Polygon. Shine stable coin DAI da Polygon. So daga wannan ka gama. Dama in ka zo guna ko wani zai baka link wanda za ka yi wannan. To sai ka koma WhatsApp ɗinka kamar haka. Ga link ɗin nan na Metaforce, shi ake buƙata ka ɗauko. Sai ka yi copy ɗinsa, ya yi link copy. Sai ka dawo nan. Ga DApps. Sorry, ban nuna muku shi ba na shiga. Ga wani guri nan an ce, ina zuwa. Ga shi nan an ce DApps. To sai ka shiga DApps. Ga shi nan an ce search token or website URL. So da ka zo sai ka yi copy. Shi ma bari a nuna muku in case. Ga shi nan kun gan shi. So sai ka yi copy na wannan ɗinka a gurin link da ka yi copy na mutum na referral, sai ka danna searching. So yana kan Ethereum, sai ku zo nan gurin. Sorry, bara mu nuna muku saboda kada a yi mistake. Arrow zamuyi. Kun gani? Wannan ba daidai ba ne ba. Sai kun ɗora shi nan gurin, ga wani guri nan alamun network ya nuna Ethereum, sai kun shige shi. Sai ku maida shi Polygon. Kun ga ya canja? In kuka duba kun ga ya riga da ya canja kenan. Aha. So kai da baka yi register ba, a nan gurin da kake da link ɗina ka ɗauko za ka yi register. So already can ka yi activation na komai da komai na su Matic da waye waye da Polygon da stable coin, ka gama da su. Sai ka danna wannan gurin da aka ce sign up kawai. Kawai da ka danna sign up zai yi, saboda ni na yi ba zai yi na sake register ba saboda kada a samu matsala. So amma da ka yi wannan sign up ɗin, misali zai buɗe. So already bari na tafi kan wanda na yi register da shi, ma'ana na referral ɗina kenan. Gashi nan na shiga Metaforce, wannan shine account ɗina na ciki. Yawwa, yawwa, yana tafiya. Yawwa, kun ga gashi ya buɗe. Daidai ya tsallake inda nake inda yayi wannan, amma bara na sake yin baya. Na ɗan tsallake wani guri. Bara mu ga. Na tsallake wani waje, bari in koma baya. Bari in tafi sign up kawai, Trust Wallet. You already registered. Sun riga sun ce na riga da na yi register. So kun gani? Kun gani? That's my account. Wannan shine na kowa in kai register zai shigo. Kun ga wannan shine referral link ɗinka bayan ka yi register. Za ka iya ɗauka sai ka tura wa mutum. Kana so ka tura wa mutum, ga wani guri nan shine copy za ka yi. In ka danna shi kenan. Yawwa, so wannan kun ga shine. Okay. Yawwa. Yawwa, so yanzu kun ga in kuka duba gashi nan, ga wani guri nan, nan ɓangaren referral ne. Yace tsarin referral wannan yake. Ga wani guri nan lambobi ne from 1 to 12. So kai da baka yi register ba zai zama ma wannan one ɗin bai buɗe haka, bai activation ba. Sai ka danna preview in kana so ka yi activate kenan. Level 1. Kun ga level 1. Kun ga level 1 shine DAI guda biyar ake buƙata. Wanda in ka sai wannan dalar, in na juya ma ita zuwa Matic, kai kuma sai za ka juya ta zuwa DAI. Zan ɗan nuna mana a cikin bidiyon nan. So da ka zo nan gurin za ka danna activate ɗin nan. Kuma kamar nan gurin level 2 da ke bana level 2, ina level 1 ne, shi 10 DAI yake buƙata. Ala aƙalla dai wannan $10. Wannan ala aƙalla $5, amma saboda charges dai kana buƙatar $6, wannan kuma kamar 11. So kun ga nan na yi riga da na yi activation level ɗina. Kawai activate ɗin nan za ka danna sai ka yi processing. Misali yanzu wannan ka danna, kun ga zai ce ma proceed. To kun ga da ke bani da shi ba zan yi ba kada a samu matsala. Amma daga proceed zai kawo ma thumbprint na wannan ɗinka. Dama kana da Ko ka yi setting thumbprint ko kuma PIN ɗinka, sai ka saka na Trust Wallet kenan, zai activation successfully. To duk wanda dai bai gane wani abu sai ya mun magana. Sannan kuma sai ka shiga nan gurin, misali bayan ka yi activation, gashi nan zai buɗe. Kun ga nan cycle ne, yace cycle ɗin yake tafiya ne. Kun ga nan ni ne nan, ga referral ɗina, bari mu muku showing. Ni ne nan referral ɗina, sai kuma shi ma wanda ya kawo. Kun ga an samu mutum uku. Yanzu ina neman mutum ɗaya a nan. In ya kawo wani a nan, shi ma ya kawo wani a nan, ya sake kawo wani a nan wannan. To kun ga an cike wannan level ɗin, an gama da shi. Sai kuma a tafi wani level ɗin, cycle. Kun ga har yanzu ban cike cycle ba, amma ina da partners biyu. Total level revenue 10 DAI, 10 DAI yana daidai da $10. So wannan dai shine cikinsa gaba ɗaya. Abin da za ka je kai abu ne mai sauƙi. Kar ku manta, in dai yau ne farkon zuwan ku, ku danna mana liking, subscribing da kuma comment da notification da ma dai sharing. Muna alfahari da ku masoyanmu. So idan kana da Polygon, misali wannan Polygon shine Polygon ne kamar can gaya muku. Kun ga na yi transaction dai, gashi nan. So idan za ka sai, ka turo min da kuɗinka, kana buƙatar wannan Polygon ɗin, ka zo ka yi activation ɗinsa, kai zai nuna ma zero a nan gurin nan, ma'ana baka da komai kenan. To ya zama ma a zero, ba zai nuna ma wannan transaction ɗin ba. Sai ka zo nan gurin, a wani guri da aka ce a receive, yawwa, sai ka danna receive. In ka danna receive, kun ga an ce copy, copy, sai ka ce copy. In ka danna copy, gashi nan, in ka danna shi, to shine address ɗin da zaka zo ka turo min ta WhatsApp, ni kuma na baka, na ɗauke shi na tura maka wannan Polygon ɗin a ciki daga inda na siyo maka shi. Kun ga dai wannan da shine address ɗin, amma maimakon kada ka yi mistake, sai ka yi copy ɗin wannan, sai ka turo min shi. So misali successfully ka turo min, na turo maka, mu ɗauka a haka, sai ka zo nan gurin da ya shigo, sai ka zo swap, sai ka danna swap. Kun gani already ni na taɓa yin swapping, amma ku ba zai nuna muku haka ba. Kun ga Matic, kun ga DAI. To sai ka je sai ka nemo Matic. Misali ni already ina da shi. In kuka danna, babu tabbas ya baku shi. In bai baku ba, sai ku yi searching. Dama shi kawai Polygon za ku sa. Kun gani ga nawa a nan. To amma kana sa Polygon zai fito wannan, sai ka danna shi. To da wanne za ka exchanging? Da DAI, sai ka danna. Shi ma ya buɗe ko? Yawwa, kun gani? Ina? Ok, kun gani ma bai ma bani shi ba, da ke ya ɗan yi ƙasa. To kamar da bai bani ɗin ba, sai na yi searching POS, kamar zai fito ina ga, amma bai fito ba, zai ma fito. Ina ga da ke na taɓa transaction ne, shi yasa ni ba zai nuna min zai fito ba. Kun gani bai fito ba. Bari in sake searching muga. Bari mu sa in bracket mu gani. Kun ga abin da nake gaya muku, wani lokacin sai ka bi process ɗin nashi. POS, kun ga yacce abun yake. A'a, sorry. Yauwa, sai ka rufe bracket, sai ka sa DAI. Bari mu ga ko zai fito. Amma ni dai kam na jiya ya fito. So kai da kake sabo, in bai fito maka ba, kai da kake sabo zai fito maka. Ni da ke na taɓa yin transaction ne kuma shine a kai dama. So haka ne dai abin da za ku yi. So daga nan sai ku danna wannan gurin da aka ce swap. Ah, sorry, before ku danna swap, sai kun zo nan. Misali inda kana da Matic, ina da Matic, zai ce min ina da Matic, amma ga zero ne. Amma misali ina da shi kaɗan, sai in ce ina son Matic guda, yauwa, zai ma yi mana yacce muke so. Sai ka sa Matic guda bakwai, muga nawa zai ba da. Zai ba da DAI ɗin da zaka samu. Kaga zaka samu DAI 6.68. To kaga bakwai ya ɗan yawa, sai ka bar shi 6.30. Kuna kallo? Kun ga shi ma ya ɗan tafi. To ko 6 ma zai iya baku 5 nake tunani. Kun ga 5. To dama DAI biyar kake buƙata, sai ka bar wancan Matic ɗin ko da don wani transaction. Kawai yana nuna maka haka, sai ka danna swap. Kana danna swap, misali yanzu ina da shi, kun gani insufficient Polygon Matic balance, ba ni da shi, shi yasa ba zai ba. So wannan kawai shine yacce ake yin abun, abu ne mai sauƙi. Kamar yacce na ce muku, a barkanku da zuwa.
Kuma ya kamata ku yi mana ƙoƙari ku yi liking, sharing da kuma comment da dai notification. Muna alfahari da ku. Muna godiya. Mai Data Tech TV.